Ko shakka babu, lokaci ne na farin ciki ga jami'an hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara har su 211 da suka samu ƙarin girma kwana-kwanan nan, kasancewar 'yan uwa da abokan arziki haɗi da masu fatan alkhairi sun hallara domin shaidar gagarumin bukin. Daga cikin waɗanda aka ƙara wa girman sun haɗa da sabbin na'ibban kwamandan hukumar har su huɗu da mataimakin kwamandan hukumar guda ɗaya, haɗi da manyan sufurtanda guda tara da dai sauran muƙaman.
Alhamdulillahi da wannan ƙarin girma da ya zo mana, duk da ba ni ɗaya ba ne, amma dai na gode ma Allah na samu, kuma ina godiya ga minista, ga CG namu da kuma ainihin kwamandan namu. Alhamdulillahi, mun samu ci gaba.
Kwamandan hukumar na jihar Zamfara, Sani Mustapha, wanda ya taya jami'an murnar samun sabon matsayin, ya yi kira gare su da su ci gaba da jajircewa da nuna ƙwarewa a yayin gudanar da aiki.
Muƙaman nan da an ka ba su, ba an ba su su ba ne kawai saboda decoration, ƙarin ɗawainiya ne gare su, kuma su jajirce, su ɗaura bel ɗinsu, su tabbatar da cewa muƙamin nan da an ka ba su, sun tabbatar da cewa sun cancanci a ba su shi, ba haka ɗaya an ka ba su shi ba.
Bukin, wanda ya samu halartar muƙaddashin kwamandan da ke kula da shiyar Sokoto, ya kuma shaidi gabatar da takardun canza wuraren aiki ga manyan jami'an rundunar zuwa wasu sassan hukumar da ke faɗin wannan jihar. Gabatar da kyautar karramawa da matan jami'an da aka ƙara wa girman suka yi ga uwar gidan kwamandan hukumar na jiha na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.